Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutane na wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, samun jama'a, samun ciniki, kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike siyar da motoci, ko inda kike siyar da wayoyi insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa, sai dai ma namiji ko mace mutum bai shi ba, amma dukkan ɗan kasuwa namiji da kake da shaguna na tireda, ko kake sayar da motoci, ko kake sayar da wayoyi, ko kake sayar da mashina, ko kana sayar da atamfofi ko shaddodi, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, dukkan bayan sallan farilla ake yin wannan sirri. Da farko, ko mace ko namiji, duk wanda zai yi shi ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla.
Ana yin sa da asuba, ana yin sa da azahar, ana yin sa da la'asar, ana yin sa da magariba, ana yin sa da isha. To idan mutum zai fara, ana fara shi ne daga sallar asubahi ko mace ko namiji. Bayan mutum ya idar da sallar asubahi, yauwa shi namiji zai riƙa yin sa ne a masallaci, mace kuma za ki iya yi ko a gidanki ko kuma a gun da kike kasuwanci. Shi ma namiji in ma kana kullum kana kasuwa ne za ka yi a wajen kasuwar taka. To bayan an idar da sallar asuba ko mace ko namiji sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan mutum ya yi to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to ko mace ko namiji sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun ba ƙaƙƙautawa gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa su yi ta zuwa wajena siyayya. To ko mace ko namiji mutum zai yi wuridin Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arshil azim 1111 tsawon kwana 7. Kuma ana yin sa ne dukkan bayan sallar farilla, duk bayan sallar farilla 1111. Ana yin sa ne tsawon kwana 7. A rana ta takwas ana so a samo zabi manya guda huɗu sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko mace dai wannan sirrin mutum zai ga buɗin da bai taɓa gani ba.